Game da wannan matsala ta masaniya game da yadda za a raba gado. Sannan ya kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan, da kuma bayanin da malaye na ayoyi da hadisai da suke masu ɗimbin yawa da suke bayani game da abin da ya shafi gado, kuma suke bayani filla-filla game da ita matsala ɗin. To muna cikin karatu a cikin wannan gaba, lokaci yayi, wanda muna cikin gabar da muka ɗauko wadda mala ya faɗi cewa wa idza kanat bintu wa bintu bini, idan ya kasance a cikin dukiyar da aka bari kuma mamaci ya bar su, wa'anda ya bari masu cin dukiyar, akwai ya wadda ya haifa, sannan kuma akwai ɗiyar ɗansa, jikanya kenan. Wayannan su ne wa'anda ya bari za su ci wannan gadon. Falil bintin nisf, to za a ba da rabi ga ita ɗiyar ɗaɗin, afwan, ɗiyar mamacin. Wal bintin libni as-sudus, ita kuma jikanya za a ba ta 1/6 na dukiyar, wanda mala ya ce shine cikon ɗai ko 2/3 na dukiyar ga baki ɗaya. Ya ce haka kuma ‘yan uwa shaƙiƙai, uwa ɗai uba ɗaya, da mamacin ya mutu ya basu, ko kuma ‘yan uwa waɗanda suke uba suka haɗa, ma'ana mahaifinsu ɗaya, a cikin lamarin gadon da ake kira kalala, wanda shine mamaci ya mutu bai bar ɗa ba kuma bai bar mahaifi ba. Abu nufi kenan babu al'aslu, ɗa ko jika, ko kuma bai bar, afwan, asali bai bar mahaifi ba ko kaka, sai alfaru'u bai bar ɗa ba ko jika. To sai malai kuma ce wa annahu idza istaghraqatil banatu thuluthain, kuma yadda lamarin shike, idan 'ya'ya mata da mamacin ya bari sai suka kwashe 2/3 na dukiyar da aka kasa dukiyar gida uku, sai suka ɗauki kashi biyu a cikin dukiyar, kasancewar sun fi ɗaya. Saƙaƙa man dunahunna min banatin libin, yanzu za su zubar da duk wanda ba su ba na 'ya'yan ɗa. Ke wannan kama yana ishara kenan a cikin wannan matsala akwai su ɗiya, sannan akwai 'ya'yansu, su ne 'ya'yan yayansu ko ƙaninsu namiji, su aka bari wurin dukiyar. To sai kasance yanzu su 'ya'ya suna da biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Kun ga abin da za su kundume kenan. To duk yanzu wanda ba su ba, tunda 'ya'ya ne mata, to yanzu su za su zubar da su kuma za su yi gado ba, duk daga su an bari. To amma sai malai ka shirya ce idza lam ya'sibuhunna dhakarun, in babu namiji da zai saka asibci gare su. Yana abu nufi su jikokin ɓangaren namiji, idan babu namiji tare da su. To yanzu matsalar su wa'annan ƴaƴa ɗin mata za su zubar da wa'annan, za su kore su daga cin mi kenan, cin gado, duk da sun ɗabi wannan kaso biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Ina fata mun fahimci wannan. To kenan yanzu idan matsala ya kasance akwai namiji da zai masu asibci bi darajatihinna, haka ne? Na'am, da darajarsu, aw anzala minhunna, ko kuma wanda zai sauko daga gare su, mana wanda zai sauka daga wannan darajarsu.
Ina wannan matsala ita ce, idan ya kasance mamaci ya mutu ya bar 'ya'yansa mata da kuma 'ya'yan ɗansa namiji kenan ko, sannan kuma sai ya bar, misali ne na zamu buga, sannan sai ya bar ɗan uwansa shi mamacin ba. Kun ga yanzu kenan akwai 'ya'yansa mata, sannan akwai 'ya'ya mata na ɗansa, jikokinsa kenan, sannan kuma ga ɗan uwansa. To yanzu su 'ya'yan za su ɗauki 2 bisa 3 na me kenan? Na dukiyar. Abin da ya saura kaso ɗaya ne, shi ne ɗaya bisa nawa kenan? Uku. To yanzu shi wannan ɗan uwan mahaifin shi zai ɗauka. Yanzu su 'ya'yan ɗa sun tashi aiki. Mun fahimci abin kenan ko? Jikokin kenan yanzu ba su da mi kenan? Ba su da gado. Na'am. Ai yanzu muna maganar ko da namiji ya shigo yanzu nan, gabat tana magana ne akan misali in namiji ya shigo, ba faɗi ɗana ba ko ba ɗa ba ne, ko ɗan uwansu ne ko ba ɗan uwansu ba ne, bi ma'ana a matsayin wanda yake da darajar su iri ɗaya. Yanzu mun fara buga misalin in ya kasance yanzu matsayin mahaifinsu kenan, kakansu kenan, ɗan uwan wa kenan? Mamacin. Shine misalin na fara bugawa, wanda su yanzu za su tashi gaba ɗaya ba komi. Tunda can mun faro da cewa idan ya kasance su wa'annan 'ya'yan da mamaci ya bari sun ɗauki biyu bisa nawa? Bisa uku, za su kayar da ɗiyan ɗa da suke tare da su, ba za su yi gadon ba. To sai muka buga misalin fuskar ya kasance ga su 'ya'yan mata, sannan ga jikoki mata, sannan ga ɗan uwansa. To yanzu tun daga hakan su 2 bisa 3 za su ɗauka, sannan shi kuma kaso ɗaya da ya rage, 1 bisa 3, shi wannan ɗan uwan mahaifi zai mi? Zai ɗauka. Sai zama yanzu su 'ya'yan ba su da mi? Ba su gado, an zubar da su kenan. Jikokin ba, afwan, ba su da gado. An gane abin nan ko? Ehen, wannan misalin da na buga mana kenan ga wannan. To amma in ya kasance yanzu kila suna da wani ɗan uwa wanda suke tare da shi, to yanzu shi zai sa a samu gadon da za a yi. Ban sani kun fahimci abin da annan. Eh, ga jikokin ba, in akwai namiji cikinsu, ma'ana duk su ne ga sunan su, ga su maza, shi kuma ga shi namiji. Jikokin ne duk ɗayan ɗa ne, ko da ba na mutum guda ba. In namiji ya shigo cikinsu, ayan kun lura yanzu shi ɗan uwan mahaifin, ɗan uwan kaka ai bai cikinsu. An gane ko? Shi yanzu wani ɓangare, wani ɓela shi yake can daban. Ban sani kun fahimci wannan. Ehen, haka su ma 'ya'yan na tsatso ai ba su mi? Ba su cikinsu. Su yanzu wani zubi ne suke daban a cikinsa. To yanzu suka samu irin a ƙarƙashin Kitabul Mawarith, kundi wanda yake magana game da abin da ya shafi gado, tun daga abin da za a gada, da shi wanda ya mutu ya bar gadon, da kuma su waɗanda za su yi gado, da abin da kowa zai gada. Wanda malam ya ambata mana ilimi ne wanda yake baka damar ka iya raba abin da aka bari, in ji mamaci, na dukiya tsakanin waɗanda suka cancanci wannan abin da aka bari na dukiya. Kina wannan yana nuna maka ilimi ne wanda zai sa ka tantance wayanda mamaci ya bari, wa yake cin dukiyar, wane ne bai cin dukiyar, ma'ana wane ne yake da cancantar gadon dukiyar, wane ne ba shi da cancanta. Wanda wajibi ne ga al'umma musulma wannan ilimin ya kasance yana tare da ita, saboda abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya riga Ya tabbatar da shi da tsarin yadda za a yi shi a cikin littafinsa, da matuƙar mahimmancin da yake da shi a cikin wannan al'umma ta musulmi. Wanda mun ji dalili da hujja da malam ya kawo daga littafin Allah game da wannan matsala ta masaniya game da yadda za a raba gado. Sannan ya kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan, da kuma bayanin da malam yayi na ayoyi da hadisai da suke masu ɗimbin yawa da suke bayani game da abin da ya shafi gado, kuma suke bayani filla-filla game da ita matsala ɗin. To muna cikin karatu a cikin wannan gaba, lokaci yayi, wanda muna cikin gabar da muka ɗauko wadda malam ya faɗi cewa wa idza kanat bintu wa bintu bini, idan ya kasance a cikin dukiyar da aka bari kuma mamaci ya bar su, wa'anda ya bari masu cin dukiyar, akwai ya wadda ya haifa, sannan kuma akwai ɗiyar ɗansa, jikanya kenan. Wayannan su ne wa'anda ya bari za su ci wannan gadon. Falil bintin nisf, to za a ba da rabi ga ita ɗiyar ɗaɗin, afwan, ɗiyar mamacin. Wal bintin libni as-sudus, ita kuma jikanya za a ba ta 1 bisa 6 na dukiyar, wanda mala ya ce shi ne cikon ɗai ko 2 bisa 3 na dukiyar ga baki ɗaya. Ya ce haka kuma ‘yan uwa shaƙiƙai, uwa ɗai uba ɗaya, da mamacin ya mutu ya ba su, ko kuma ‘yan uwa waɗanda suke uba suka haɗa, ma'ana mahaifinsu ɗaya, a cikin lamarin gadon da ake kira kalala, wanda shine mamaci ya mutu bai bar ɗa ba kuma bai bar mahaifi ba. Abu nufi kenan babu al'aslu, ɗa ko jika, ko kuma bai bar, afwan, asali bai bar mahaifi ba ko kaka, sai alfaru'u bai bar ɗa ba ko jika. To sai malai kuma ce wa annahu idha istaghraqatil banatu thuluthain, kuma yadda lamarin shike, idan 'ya'ya mata da mamacin ya bari sai suka kwashe 2 bisa 3 na dukiyar da aka kasa dukiyar gida uku, sai suka ɗauki kashi biyu a cikin dukiyar, kasancewar sun fi ɗaya. Saƙaƙa man dunahunna min banatin libin, yanzu za su zubar da duk wanda ba su ba na 'ya'yan ɗa. Ke wannan kamar yana ishara kenan a cikin wannan matsala, akwai su ɗiya, sannan akwai 'ya'yansu, su ne 'ya'yan yayansu ko ƙaninsu namiji, su aka bari wurin dukiyar. To sai kasance yanzu su 'ya'ya suna da biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Kun ga abin da za su kundume kenan. To duk yanzu wanda ba su ba, tunda 'ya'ya ne mata, to yanzu su za su zubar da su kuma ba za su yi gado ba, duk da ga su an bari. To amma sai malai ka shirya ce idza lam ya'sibuhunna dhakarun, in babu namiji da zai saka asibci gare su. Yana abu nufi su jikokin ɓangaren namiji, idan babu namiji tare da su. Yanzu matsalar su wa'annan ‘ya'ya ɗin mata za su zubar da wa'annan, za su kore su daga cin mi kenan, cin gado, duk da sun ɗabi wannan kaso biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Ina fata mun fahimci wannan. To kenan yanzu idan matsala ya kasance akwai namiji da zai masu asibci bi darajatihinna, haka ne? Na'am, da darajarsu, aw anzala minhunna, ko kuma wanda zai sauko daga gare su, mana wanda zai sauka daga wannan darajarsu. Kina wannan matsala ita ce, idan ya kasance mamaci ya mutu ya bar 'ya'yansa mata da kuma 'ya'yan ɗansa namiji kenan ko, sannan kuma sai ya bar, misali na za mu buga, sannan sai ya bar ɗan uwansa shi mamacin ba. Kun ga yanzu kenan akwai 'ya'yansa mata, sannan akwai 'ya'ya mata na ɗansa, jikokinsa kenan, sannan kuma ga ɗan uwansa. To yanzu su 'ya'yan za su ɗauki 2 bisa 3 na mi kenan? Na dukiyar. Abin da ya saura kaso ɗaya ne, shi ne ɗaya bisa nawa kenan? Uku. To yanzu shi wannan ɗan uwan mahaifin shi zai ɗauka. Yanzu su 'ya'yan ɗa sun tashi aiki. Mun fahimci abin kenan ko? Jikokin kenan. Yanzu ba su da mi kenan? Ba su da gado. Na'am. Ai yanzu muna maganar ko da namiji ya shigo yanzu nan, gabat tana magana ne akan misali in namiji ya shigo, ba faɗi ɗana ba ko ba ɗa ba ne, ko ɗan uwansu ne ko ba ɗan uwansu ba ne, bi ma'ana a matsayin wanda yake da darajar su iri ɗaya. Yanzu mun fara buga misalin in ya kasance yanzu matsayin mahaifinsu kenan, kakansu kenan, ɗan uwan wa kenan? Mamacin. Shine misalin na fara bugawa, wanda su yanzu za su tashi gaba ɗaya ba komi. Tunda can mun faro da cewa idan ya kasance su wa'annan 'ya'yan da mamaci ya bari sun ɗauki biyu bisa nawa? Bisa uku, za su kayar da ɗiyan ɗa da suke tare da su, ba za su yi gadon ba. To sai muka buga misalin fuskar ya kasance ga su 'ya'yan mata, sannan ga jikoki mata, sannan ga ɗan uwansa. To yanzu tun daga hakan su 2 bisa 3 za su ɗauka, sannan shi kuma kaso ɗaya da ya rage, 1 bisa 3, shi wannan ɗan uwan mahaifi zai mi? Zai ɗauka. Sai zama yanzu su 'ya'yan ba su da mi? Ba su gado, an zubar da su kenan. Jikokin ba, afuwan, ba su da gado. An gane abin nan ko? Ehen, wannan misalin da na buga mana kenan ga wannan. To amma in ya kasance yanzu kila suna da wani ɗan uwa wanda suke tare da shi, to yanzu shi zai sa a samu gadon da za a yi. Ban sani kun fahimci abin da annan. Eh, ga jikokin ba, inda akwai namiji cikinsu, ma'ana duk su ne ga sunan su, ga su maza, shi kuma ga shi namiji. Jikokin ne duk ɗayan ɗa ne, ko da ba na mutum guda ba. In namiji ya shigo cikinsu, ayan kun lura yanzu shi ɗan uwan mahaifin, ɗan uwan kaka ai bai cikinsu. An gane ko? Shi yanzu wani ɓangare, wani ɓela shi yake can daban. Ban sani ko fahimci wannan. Ehen, haka su ma 'ya'yan na tsatso ai ba su mi, ba su cikinsu. Su yanzu wani zubi ne suke daban a cikinsa. To yanzu suka samu irin a ƙarƙashin Kitabul Mawarith, kundi wanda yake magana game da abin da ya shafi gado, tun daga abin da za a gada da shi wanda ya mutu ya bar gadon, da kuma su wa'yanda za su yi gado, da abin da kowa zai gada, wanda malam ya ambata mana ilimi ne wanda yake baka damar ka iya raba abin da aka bari, in ji mamaci, na dukiya tsakanin waɗanda suka cancanci wannan abin da aka bari na dukiya. Kina wannan yana nuna maka ilimi ne wanda zai sa ka tantance wayanda mamaci ya bari Wa yake cin dukiyar, wane ne bai cin dukiyar, ma'ana wane ne yake da cancantar gadon dukiyar, wane ne ba shi da cancanta. Wanda wajibi ne ga al'umma musulma wannan ilimin ya kasance yana tare da ita, saboda abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya riga ya tabbatar da shi da tsarin yadda za a yi shi a cikin littafinsa, da matuƙar mahimmancin da yake da shi a cikin wannan al'umma ta musulmi. Wanda mun ji dalili da hujja da malam ya kawo daga littafin Allah game da wannan matsala ta masaniya game da yadda za a raba gado. Sannan ya kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan, da kuma bayanin da malam yayi na ayoyi da hadisai da suke masu ɗimbin yawa da suke bayani game da abin da ya shafi gado, kuma suke bayani filla-filla game da ita matsala ɗin. To muna cikin karatu a cikin wannan gaba, lokaci yayi, wanda muna cikin gabar da muka ɗauko wadda malam ya faɗi cewa wa idza kanat bintu wa bintu bini, idan ya kasance a cikin dukiyar da aka bari kuma mamaci ya bar su, wa'anda ya bari masu cin dukiyar, akwai ya wadda ya haifa, sannan kuma akwai ɗiyar ɗansa, jikanya kenan. Wayannan su ne wa'anda ya bari za su ci wannan gadon. Falil bintin nisf, to za a ba da rabi ga ita ɗiyar ɗaɗin, afwan, ɗiyar mamacin. Wal bintin libni as-sudus, ita kuma jikanya za a ba ta 1/6 na dukiyar, wanda mala ya ce shine cikon ɗai ko 2/3 na dukiyar ga baki ɗaya. Ya ce haka kuma yan uwa shaƙiƙai, uwa ɗai uba ɗaya, da mamacin ya mutu ya ba su, ko kuma yan uwa waɗanda suke uba suka haɗa, ma'ana mahaifinsu ɗaya, a cikin lamarin gadon da ake kira kalala, wanda shine mamaci ya mutu bai bar ɗa ba kuma bai bar mahaifi ba. Abu nufi kenan babu al'aslu, ɗa ko jika, ko kuma bai bar, afwan, asali bai bar mahaifi ba ko kaka, sai alfaru'u bai bar ɗa ba ko jika. To sai malai kuma ce wa annahu idha istaghraqatil banatu thuluthain, kuma yadda lamarin shike, idan 'ya'ya mata da mamacin ya bari sai suka kwashe 2/3 na dukiyar da aka kasa dukiyar gida uku, sai suka ɗauki kashi biyu a cikin dukiyar, kasancewar sun fi ɗaya. Saƙaƙa man dunahunna min banatin libin, yanzu za su zubar da duk wanda ba su ba na 'ya'yan ɗa. Ke wannan kama yana ishara kenan a cikin wannan matsala, akwai su ɗiya, sannan akwai 'ya'yansu, su ne 'ya'yan yayansu ko ƙaninsu namiji, su aka bari wurin dukiyar. To sai kasance yanzu su 'ya'ya suna da biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Kun ga abin da za su kundume kenan. To duk yanzu wanda ba su ba, tunda 'ya'ya ne mata, to yanzu su za su zubar da su kuma ba za su yi gado ba, duk da ga su an bari. To amma sai malai ka shirya ce idza lam ya'sibuhunna dhakarun, in babu namiji da zai saka asibci gare su. Yana abun nufi su jikokin Ɓangaren namiji, idan babu namiji tare da su. Yanzu matsalar su wa'annan 'ya'ya ɗin mata za su zubar da wa'annan, za su kore su daga cin mi kenan? Cin gado. Duk da sun ɗebi wannan kaso biyu bisa nawa? Bisa uku na dukiyar. Ina fatan fahimci wannan. To kenan yanzu idan matsala ya kasance akwai namiji da zai masu asibci bi darajatihinna, haka ne? Na'am, da darajarsu, aw anzala minhunna, ko kuma wanda zai sauko daga gare su, mana wanda zai sauka daga wannan darajarsu. Kenan wannan matsala ita ce, idan ya kasance mamaci ya mutu ya bar 'ya'yansa mata da kuma 'ya'yan ɗansa namiji kenan ko, sannan kuma sai ya bar, misali na zamu buga, sannan sai ya bar ɗan uwansa shi mamacin ba. Kun ga yanzu kenan akwai 'ya'yansa mata, sannan akwai 'ya'ya mata na ɗansa, jikokinsa kenan, sannan kuma ga ɗan uwansa. To yanzu su 'ya'yan za su ɗauki biyu bisa uku na mi kenan? Na dukiyar. Abin da ya saura kaso ɗaya ne, shi ne ɗaya bisa nawa kenan? Uku. To yanzu shi wannan ɗan uwan mahaifin shi zai ɗauka. Yanzu su 'ya'yan ɗa sun tashi aiki. Mun fahimci abin kenan ko? Jikokin kenan yanzu ba su da mi kenan? Ba su da gado. Na'am.
Ko da akwai ɗa namiji cikin jikokin?
A yanzu muna maganar ko da namiji ya shigo yanzu nan, wagga gabat tana magana ne akan misali in namiji ya shigo, ba a faɗi ɗana ba ko ba ɗa ba ne, ko ɗan uwansu ne ko ba ɗan uwansu ba ne, bi ma'ana a matsayin wanda yake da darajar su iri ɗaya. Yanzu mun fara buga misalin in ya kasance yanzu matsayin mahaifinsu kenan, kakansu kenan, ɗan uwan wa kenan? Mamacin. Shine misalin na fara bugawa, wanda su yanzu za su tashi gaba ɗaya ba komi. Tunda can mun faro da cewa idan ya kasance su wa'annan 'ya'yan da mamaci ya bari sun ɗauki biyu bisa nawa? Bisa uku, za su kayar da ɗiyan ɗa da suke tare da su, ba za su yi gadon ba. To sai muka buga misalin fuskar ya kasance ga su 'ya'yan mata, sannan ga jikoki mata, sannan ga ɗan uwansa. To yanzu tun daga hakan su biyu bisa uku za su ɗauka, sannan shi kuma kaso ɗaya da ya rage, ɗaya bisa uku, shi wannan ɗan uwan mahaifi zai mi? Zai ɗauka. Sai zama yanzu su 'ya'yan ba su da mi? Ba su gado, an zubar da su kenan. Jikokin ba, afwan, ba su da gado. An gane abin nan ko? Ehen, wannan misalin da na buga mana kenan ga wannan. To amma in ya kasance yanzu kila suna da wani ɗan uwa wanda suke tare da shi, to yanzu shi zai sa a samu gadon da za a yi. Ban sani kun fahimci abin da annan. Eh, ga jikokin ba,
Jikokin suna da namiji cikin.
Inda akwai namiji cikinsu, mana duk su ne ga sunan su, ga su maza, shi kuma ga shi namiji. Jikokin ne duk ɗayan ɗa ne, ko da ba na mutum guda ba. In namiji ya shigo cikinsu, ayan kun lura yanzu shi ɗan uwan mahaifin, ɗan uwan kaka ai bai cikinsu. An gane ko? Shi yanzu wani ɓangare, wani ɓela shi yake can daban. Ban sani kun fahimci wannan. Ehen, haka su ma 'ya'yan na tsatso ai ba su mi? Ba su cikinsu. Su yanzu wani zubi ne suke daban a cikinsa. To yanzu suka samu.